Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billah. Mutuwa mai raba ƙauna, mutuwa mai yanke ƙauna. Kullu nafsin za'iqatul mauti. Tabbas Allah ya gaskiya, dukkanin mai rai mamaci ne. Wa iyazu billah. Wannan bawan Allah mutane da yawa sun san shi, musamman ma ta ɓangarorika daban-daban. An san shi a ɓangaren Kannywood, wanda babban darakto ne kuma babban producer ne. Haka zalika za ka iya sa ma a cikin jarumai. Kuma mutum ne wanda ake ganinsa da kima da daraja. Mutum ne wanda baka isa ka ji an ce yau gashi ga abokiyar rigimarsa ba ko ga abokin rigimarsa ba, baka isa ka ji ba. Mutum ne wanda ake ganinsa da kima da mutunci. Amma a yanzu mutuwa ta raba ƙauna, lokaci ya riga ya cika. A yau mun rasa wannan babban jarumi, babban darakta, babban producer, wanda mutane da sun ce masana'antar Kannywood ba a taɓa tunani ba, ba a yi ba, ba za a yi ba, ba za a ƙara samun producer, jarumi, darakto wanda aka yi babbar kewarsa kuma aka rasa shi kamar wannan bawan Allah ba. Tabbas mutuwa ta zo mishi ba zata. Wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki yanda mutuwa ta zo mishi. Akwai waɗanda da yawa da suka ji labarin mutuwar shi ba su yadda ba. Amma a yanzu ya kamata ku yadda, domin wannan tasha tamu sai mun tabbatar da ingancin labari sannan za mu kawo muku. Mutuwarsa ta yi matuƙar ɗaga hankalin mutane, musamman jarumai da yawa, musamman ma jarumai ɓangaren mata wanda suka fito suna kuka bayan a yau yau ɗin nan da Allah ya mishi rasuwa. Wasu da yawa sun fito suna kuka, suna ta koke-koke, wanda za mu kunna muku bidiyo ko mu ce za mu kunna muku sound domin ku ji yanayin koke-koke da iface-iface da suke ta yi akan mutuwarsa. Musamman ma wata jaruma wanda ta fito take cewa tabbas bata taɓa tunanin cewa wannan bawan Allah yana kan gaskiya, yana gaya mata gaskiya ba sai yanzu. Musamman da ta yi la'akari kan cewa lokacin da ta zo za ta yi harkar fim, take neman shawararsa kan cewa za ta yi fim, amma ko me za ta iya yi domin ta yi fim. Yake ba ta shawarwari kan yadda za ta shiga harkar fim, amma ta ƙi yadda, ta bijire mishi, ta je ta bi ta wata hanya, ta hanyar da bai dace ba. Wannan jaruma a yau ta fito tana tona kanta da kanta asiri, tana kuka, tana nadamar abin da ta aikata, kuma tana nadamar ƙin ɗaukar shawararsa da ta yi. Akwai mutane da yawa da suke yawan so su turo saƙon ta'aziyyarsu ta ɓangarorika daban-daban. Sannan kuma akwai mutanen da suke yawan son su ɗauki namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda mu ma muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke 'yan kasuwa ne wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel domin su ma su yi suna, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi, ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. 'Yan kasuwa da kuma wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai da kuma mawaƙa, sababbin mawaƙa da ƙananan mawaƙa har ma zuwa manya-manyan mawaƙa, ku sani cewa dama ce a gare ku ga wanda yake so za mu buɗe masa sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora ayyukansa, shirye-shiryensa. A yanzu lokaci ya riga ya yi. Ku sani cewa YouTube channel yana da matuƙar amfani a gurin dukkan wani mabuƙaci, domin YouTube channel shi kaɗai ne zai isan ma da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci, a san ka, a dinga neman ka, har a dinga yayin ka. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. A yanzu ko kanku lokaci ya riga ya ga wanda yake buƙata za mu tallata ma hajarsa, kowace irin haja ce, in dai bata saɓa wa ƙa'ida ba, zai iya ba mu bayanan hajojinsa domin mu tallata mishi hajarsa. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wannan babban rashi da muka yi game da wannan babban darakta, jarumi kuma darakto, wato Aminu S Bono. Tabbas mutane da yawa sun yi matuƙar kewarsa, musamman ma kamar jarumai da yawa, wato jarumai da yawa sun yi kuka akan hakan, kuma an samu masoyan shi da yawa waɗanda suke cewa sun rasa yadda za su yi, ina ma dai a ce mutuwar ita ko mu ce su ta ɗauka ba ma shi ba. Wannan mutuwa ta zo mishi kamar za mu iya cewa gatsau lokaci ɗaya, wanda wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki akan mutuwar tashi. Akwai wanda da yawa da aka ce musu ya rasu ba su yadda ba, wasu kuma sun yadda, domin mutuwa gaskiya ce, kuma mutuwa lokaci ne. Idan lokacin ka yayi, ka sani cewa daidai sakan ɗaya ba za ka ƙara ba. Shi yasa a koda yaushe ake cewa mu ji tsoron Allah, mu dinga sanin abin da za mu dinga aikatawa, shin abu ne mai kyau ko mara kyau. Ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin cikakken bidiyon wato jana'izar wannan babban jarumi kuma darakto kuma producer da dukkanin wasu bayanai da suka shafe shi da wasu sirrika na alaƙarsa da 'yan uwansa da kuma jaruman Kannywood.